Warahmatullah. So ya ina kowa da kowa fatan alkhairi. So bambanci tsakanin forex trading da spot trading. Shi forex trading is an foreign exchange, ko a taƙaice na ce is an worldwide digital currencies money internet foreign exchanging ko kuma internet exchanging. Kuɗaɗe ne na yanar gizo wanda ake exchanging ɗinsu tsakanin kuɗin wannan ƙasa da kuɗin wannan ƙasa. Already na muku bayani. So ana gudanar da wannan kasuwanci ne ta wani platform. Idan aka ce platform, dandamali. Dandamali an ɗora wannan kasuwanci ne akan dandamali. Wani dandamali muke kiran shi broker. So broker, menene broker? Broker guri ne nan wa'inda kamar a ce dillalai. Me dillali? Dillali shine nan wanda zai saro kaya sannan ya ɗora maka riba ya siyan maka. So shi ake kira dillali. To dillali shi ake kira da broker. Tsakanin kai customer da kuma financial market, wato su za mu kira da sellers. To a tsakaninku akwai wani mutum wanda wannan mutumin na tsakaninku shi ake kira da broker. A taƙaice dai broker mutum wanda zai daidaita muku trading ɗinku tsakanin ka kai da wannan financial market ɗin, saboda sakamakon a baya na riga da na faɗa cewa baka isa ka da a ce babu broker a tsakaninku, baka isa ka iya zuwa kai trading ɗin financial market na ɓangaren foreign exchange ba, sakamakon kuɗin da kake da shi bai isa ba. So su kuma brokers sai suka zo da tsarin irin su misali leverage, lot size da dai sauransu, da abubuwan da ƙaramin capital ɗinka za ka iya shiga wannan kasuwa ka yi trading haka samu riba a kasuwar. So wannan shi ake kira da brokers. So wannan mutumin da ya tsaya tsakanin ku kuka yi wannan kasuwancin. So shi kawai ta inda zai samu riba shine ta ɓangaren commission. Ta ɓangaren commission shi broker zai samu riba. Sannan kuma ta wannan fannin da na ce muku brokers dillalai ne. Broker dillalai kenan. In fact kuma brokers mutane ne waɗanda su za su tsaya a tsakaninku ku ƙulla business ɗin, bacin kun ƙulla kuma brokers dillalai ne. Sannan kuma brokers mutane ne wanda za su tsaya su kula maka da dukiyarka, su kula maka da security na dukiyarka domin su inganta wannan kasuwancin da suke yi. Sannan kuma ta wani ɓangaren, kamar yadda na ƙara faɗa muku, brokers mutane ne wanda kawai su a tsakiya suke. Kai between the buyers and sellers, kawai su 'yan tsaki ne wanda za su rinƙa daidaita muku abubuwan da yake faruwa. So wannan kenan, fatan an fahimci menene broker. So muna da brokers a duniya da dama, wanda a kintace aƙalla muna da brokers sama kusan da guda 1,000 zuwa 2,000, amma ingantattu wa'inda aka ce akwai su ba za su wuce irin 500 zuwa 600 a duniya ba. So bacin an fahimci menene broker, sannan kuma broker a nan ne ake gudanar da foreign exchange trading na ɓangaren financial market. Foreign exchange trading na ɓangaren forex, so a broker ake gudanar da shi. Muna da jere-jeren brokers kamar haka: muna da OctaFX, bacin OctaFX muna da Exness, Exness wannan kenan. So wayannan su ne brokokin da muke da su. Bacin su ma akwai misali irin su Forex Option, akwai su FXT da dai sauransu. So wayannan su ne brokers. Sannan kuma a ɓangaren trading na commodity da stock market da synthetic index, akwai wata broker da kuma ake trading ɗin wayannan su ma a cikinsu. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, a forex muna da tsarin gudanar da trading kusan kala kashi uku kenan. Number one, muna da currency pair trading, su ne na foreign exchange trading. Sannan kuma number two, muna da commodity trading, wato trading irin na silver. Shi ma is foreign exchange, shi ma exchange ne amma kuma ba na foreign ba, ba na kuɗaɗen ƙasashen waje ba. So shi wannan muna kiransu da standard index. Standard index su ne misalin kamar irin su gold, kamar XAU USD, gold kenan, kamar irin su silver, irin su palladium, irin su platinum, irin su aluminium. So duk trading ɗin wayannan kamfanonuwa ne masu zaman kansu. Ba sa cikin ɓangaren foreign exchange. Kamar misali tunda ba trading ne na kuɗaɗen ƙasashe ba. Su ma trading ɗinsu daban, a rukuni ana kiran wannan trading ɗin nasu da commodity trading. Commodity trading. Commodity trading. So ana kiran trading ɗin wayannan da commodity trading. So bacin wannan kuma muna da synthetic index trading. Synthetic index trading su kuma binary finance trading ne. Binary finance trading wato su kuma wasu trading ne na ɓangaren binary trading. Trading ne wanda su ma kamfanonuwa ne wanda suke cin gashin kansu, wanda na haɗakar misali kamar mutane ne. Mutum kamar 10 sai su haɗu su buɗe wannan. Sakamakon su shi kuma wancan ba wai na mutum ba ne. Shi ma based on price ne, amma kuma na ɓangaren da ya shafi duniya baki ɗaya. Shi commodity trading, trading na gold kenan. Shi kuma trading na synthetic index trading ne wanda mutane suke haɗuwa su zuba kuɗi a kasuwar daman gaba ɗaya sunan kasuwar daman financial market, wato kasuwar kuɗi kenan. So fatan an fahimci wannan in short brief ɗin explanation. So kamar yadda na gaya muku, muna da Brokers da dama a duniya, to amma ingantattu ne da nake trading da su guda biyu ne. Number one, ina trading da OctaFX. Number two, ina trading da Exness. So sai kuma broker, exchanger. Mece ce exchanger? Exchanger. So amma kafin nan, wannan duk bayanin da na yi, kowa ya sa a ransa iya forex yake. So irin wannan information ɗin daga beginning shi yake sa mutum ya zama professional a ɓangaren space ɗin. So fatan ka fahimci menene broker, saura exchanger. So mece ce exchanger? Exchanger guri ne wanda ake gudanar da trading na ɓangaren crypto trading, wato ɓangaren spot trading da kuma future trading. Menene spot trading? Spot trading, trading ne wanda ake gudanar da shi a cikin broker. So bacin ana gudanar da spot trading a cikin broker, akwai trading shi ma trading ne na ɓangaren financial market. So amma kuma trading ɗin na ɓangaren coins wanda misali ake zuwa a yi mining ɗinsu, idan an yi mining ɗinsu, so ko kuma a yi airdrop ɗinsu, wanda da zarar an tara musu coins ɗin sai su kawo shi cikin broker, ko kuma idan suna da kuɗi a hannunsu, daman kasuwar ta kuɗi ce baki ɗaya, idan suna da kuɗi sai su je su yi partnership da broker ɗin da kake so kai partnership. So shi ma trading ne na standard index trading. Dalilin da yasa na ce standard index trading, tunda kamfanonuwa ne masu zaman cin gashin kansu, tunda ba wai kamfanonuwa ne wanda na worldwide, na duniya baki ɗaya ta san su kamar irin forex ba. Su ma trading ne wanda suke yin shi ban gishiri in baka manda, tunda ba abu ɗaya misali su coins zai fito ya ce sunansa Bitcoin. So yayin da coins ya fito, kamar misali, for instance, for example, a nan gurin Bitcoin. So bacin Bitcoin da kuka gani a nan BTC, to shi ma karan kansa ba iya shi kaɗai ake trading ba, ana haɗawa ne da USDT, da United States dollar. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya zama halattaccen kasuwanci a musulunci, sakamakon ba abu ɗaya kake trading ba. Shi to a taƙaice dai kawai trading na ɓangaren spot trading, trading ne wanda ya shafi irin su coins. Yayin da coins project ya fito, mutane investors sai su je su saka kuɗi akan shi. Yayin da investors suka saka kuɗi akan sa mai yawa, yayin da ake samun wannan coins ɗin ko ya ɗaga ko kuma coins ɗin nan ya dumpa. For instance, kamar da zan baku misali da Ethereum. Ethereum shi ma coins ne wanda mai coins ɗin, idan ba zan manta ba, sunansa Buterin Vitalik. So shi wannan mutumin shine CEO founder na Ethereum. So yanzu duk farashin Ethereum ɗin idan kuka duba za ku ga ya je just about dala 2,997. Sannan kuma idan kuka duba 24 hours high ɗinsa shine dala 3,000 da wani abu. 24 hours low ɗinsa shine dala 2,000 da wani abu. 24 hours volume ɗinsa, kuɗin da aka saka mishi awa 24, ya kai just about 6.58 thousand dollar. 6.58 thousand dollar. Kuɗaɗe ne masu tarin millions of nairas. So 24 hours to na gashi nan 1.83 million. So wannan shi ake kira da spot trading. Yayin da misali coins ya fito, za ka je ka siye shi. Yayin da kake ka siye shi kana tunanin cewa idan ya koma, idan misali ya tashi zai baka riba idan ya pumping. So sai ka je ka sayi coins ɗin idan yayin da ka je ka gama sanin shi ma yanayin yadda ake kasuwanci. Amma shi kuma a spot trading ba dama ka iya cewa idan ta yi ƙasa a baka riba, sai dai idan kasuwar ta yi pumping zuwa sama a baka riba. Fatan ka fahimci menene spot trading. Shi spot trading ba a yin sell and buy. Misali idan tana kasuwa tana sama, kamar misali idan kuka duba price ɗin a 3 months, za ku ga kawai gaba ɗaya shi bullish yake. So ba misali a spot trading za ka iya cewa to ai idan price ya zo equal low ɗinsa, ya ɗau liquidity kenan, yana tunanin zai iya dawowa down trending. So sai ka nemi selling opportunity. To shi ba za ka taɓa neman selling opportunity ba, sai dai buying opportunity. Sai dai misali ka siye shi yayin da yake ƙasa irin wannan, yayin da ya sama ya koma. Ba za ka taɓa siyan shi yayin da yake ƙasa idan ya sama ya dawo ba. So ba a taɓa yin haka a wannan space ɗin. So wannan shi ake kira da spot trading. So sannan kuma ana akwai future trading. Future trading shi kuma ana yin shi ne, ana gudanar da future trading ne a cikin exchanger kamar yadda na faɗa. So a cikin exchanger shi kuma za ka iya yin sell, za ka iya yin buy. Misali akan coins ɗin za ka ga misali yayin da ka ga coins ɗin, kamar ka ga Ethereum ya zo daidai wancan zone ɗin na spot trading, to kana da tunanin cewa Ethereum zai iya dawowa ƙasa, to sai ka je ka yi future ɗinsa. Idan ka yi future ɗinsa, idan ya ƙasa ya baka riba, ko kuma idan ya sama ya baka riba. So shi ake kira da future trade. Future trade ma ana yin shi a cikin broker, a cikin exchanger. So fatan an fahimce ni. So wannan shine takaitaccen bayani akan spot trading da kuma akan forex trading da kuma spot trading. Sannan kuma muna da exchanges sama da guda kusan 2,000 da wani abu, sama da kusan guda 2,000 da wani abu. So amma ingantattu wayanda ni nake amfani da su, na farko akwai Binance, na biyu akwai OKX, na uku akwai Bybit, na huɗu akwai MEXC, na biyar akwai KuCoin. So wayannan su ne brokers ɗin da nake amfani da shi. So bacin brokers kuma akwai wallet. So wallet su ma ba su exchanges kai. Bacin exchanges ma akwai wallet. So amma wallet shi guri ne wanda kawai sai dai ka iya transaction na ɓangaren da ya shafi kawai blockchain ɗin. So wannan kenan a taƙaice, in brief. So fatan an fahimci menene broker, menene exchanger. So insha Allah zan nuna mana a wannan bidiyon yadda zaka, a bidiyo na gaban Allah da zan nuna mana yadda zaka buɗe Broker dai da za ka buɗe exchanger. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu dace.